Rediyo. Shine bisa al'ada mukan tattauna batutuwa daban-daban da suka shafi rayuwar al'umma, musamman a matakai na ƙasa, jihohi, har ma da dukkan ɓangarori na rayuwa. Musamman mukan ba da ƙarfi akan abin da ya shafi ilimi, lafiya, tsaro, tattalin arziki da kuma zamantakewa ta al'umma a dukkan matakan da muka ga dace ɗaukar batun tattaunawa a kowane lokaci. Idan ba manta ba, a shirye-shiryen da suka gabata kwanakin baya mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin 'yan kasuwa da suke wannan ƙasa, wanda kuma ke gudanar da kasuwancinsa a jihar Kaduna kuma ɗan asalin jihar Katsina, Alhaji Mahadi Shehu, shugaban rukunin kamfanoni na Dialogue, wanda muka tattauna da shi akan batutuwa daban-daban, musamman abubuwan da suka shafi ƙasa da jihohi, inda muka tattauna da shi kuma ya fito da wasu alƙaluma da wasu bayanai da suke da alaƙa da yadda ake gudanar da gwamnatin jihar Katsina. To wani lokaci mun yi aikin da yake na tsari na aikin jarida wajen ba da dama ga kowane ɓangare da ake tuhuma ko kuma ake bayani a kansa bisa zargi na ya kare kansa kuma ya bayyana irin abubuwan da aka faɗa a kansa, wanda zai zama ƙa'ida kenan ta aiki ta jarida da abin da ake kira balancing. Domin sami lambar waya ta shi mai bai gwamna shawara kan harkokin yaɗa labarai, wanda mun tuntuɓe shi a saƙonni daban-daban. Baya ga wannan saƙonni wanda ba mu samu amsa da gare shi ba, kuma mun rubuta takarda da sahalewar hukumar gudanarwa ta waɗannan tashoshi guda biyu, inda muka kai takarda har zuwa jihar Katsina, wanda kuma a karɓa takardar. Har zuwa yanzu dai ba mu ga wani jami'i daga gwamnatin jihar Katsina ya shigo kuma ya zo ya yi bayanai game da shi kalaman da Alhaji Mahadi Shehu ya gabata a wannan lokaci ba. Za mu ji yau kuma Alhaji Mahadi Shehu, wanda nake farin cikin gabatar da shi a wannan shiri, wanda yau muna tare da shi a wannan lokaci, za mu kasance da shi. Amma kafin mu shiga batun Katsina, za mu kalli wasu batutuwa da suke da alaƙa da ƙasa baki ɗaya, musamman 'yan wannan kwanaki an samu wasu abubuwa da suka shigo wa al'umma daban-daban, musamman matakin da aka yi na ƙarin kuɗin litar mai da ake sha a ƙasar nan kenan, da kuma batun da ya shafi ƙarin kuɗin wutar lantarki da al'umma suke biya, sauran batutuwa da suke da alaƙa da tsaro da batutuwa daban-daban da za mu kalla. A madadin hukumar gudanarwa ta waɗannan tashoshi guda biyu na Rahama Rediyo da Rahama Talabijin, muni Alhaji Mahadi Shehu, barka da zuwa wannan shiri na wani barka da rana.
Barka kai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun zo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya hanya, ya Kaduna?
Alhamdulillah.
Alhaji Mahadi, kwanakin baya mun karɓi bakuncinka a wannan tasha tamu ta Rahama Rediyo Talabijin. Mun yi batutuwa da kai da dama kuma mun kalli batun da ya shafi ƙasa. Kafin mu shiga jihar Katsina, wadda ita ce jihar ka, kuma da irin bayanan da ne a farkon shimfiɗa, za mu so mu fara kallon batun da yake da alaƙa da halin da ƙasa ta samu kai a ciki, musamman batun nan na ƙare-ƙare da aka yi na ƙarin kuɗin wuta da kuma kuɗin fetur da al'umma suke sha. Za mu so mu ji me ka kalla akan wannan mataki da aka ɗauka da gwamnatin tarayya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lalle an yi ƙarin kuɗin mai, lalle an yi ƙarin kuɗin wutar lantarki, lalle an yi ƙarin haraji kwana-kwanan nan. Amma ni ban sani ba ko masu kallon mu da sauraron mu ba za su ji daɗin maganganun da zan yi ba. Don maganganuna na farko shine ina taya 'yan Najeriya murna, murna ƙarin kuɗin wuta da ƙarin kuɗin mai. Murna, ina ƙara taya 'yan Najeriya murna gaba ɗayanmu da aka samu ƙarin kuɗin wuta da ƙarin kuɗin mai da ƙarin haraji, kuma ina musu jaji. Da gangan na fara gabatar da murna kafin jaje. In kuma zan yi bayani, sai in fara bayanin jaje kafin in yi na murna. Menene jaje? Idan ibtila'i ya faɗa ma mutum, jaje ake masa, ya masa addu'a. Ƙarin wutan mai, ƙarin kuɗin mai da ƙarin wuta da ƙarin haraji ibtila'i ne ya faɗa ma 'yan Najeriya. Farkon magana shine la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda ƙarin kuɗin wuta da ƙarin kuɗin mai da ƙarin haraji zai ƙara jefa 'yan Najeriya a cikin tsananin halin rayuwa.
Dama ana cikin tsananin halin rayuwa, sai ga ƙari ya zo. Abinda za ka saya na wuta ₦10, sai dai ya sai maka abin ₦5. ₦100 ta sai maka abin ₦50. ₦1000 ta sai maka abin ₦500. ₦100,000 ta sai maka abin ₦50,000. Naira miliyan 1 ta sai maka abin 500,000. Haka, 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 haka. Bi ma'ana, an karya darajar kuɗi da gangan. An karya darajar kuɗi a lokacin dama ba su da daraja. Wannan kenan. Na biyu ma'anar shine, kai mai saurare da kallo, in ka je kasuwa, kai ma 'yan kasuwa adalci. Idan ka je mai markaɗen niƙa wanda ke amfani da injin niƙa na lantarki, kuɗin lantarkinta ya linka 100%. Saboda ka kar ka samu mamaki za ta ƙara linka ma kuɗin markaɗenka, ko na kokko, ko na kayan miya, ko na komi ma. Mai faci mai amfani da kuɗin mai, mai amfani da man fetur ko wuta, in ka je faci zai linka ma kuɗinka. Duk abin da ka sani already ya riga ya tashi a ƙasar nan. Sannan shi kuɗin da ke shigo ma ɗan adam, ga wanda ke da kuɗin shiga kenan, suna nan yadda suke, su ba su ƙaru ba su linka ba. Wanda kan ba su da kuɗin shiga, sai yadda Allah ya su, ba a ma maganan cewa kuɗin su sun taɓarɓare, da ma ba su da su. Saboda ka za a samu ƙarin yunwa, ƙarin talauci, ƙarin fatara, ƙarin ƙuncin rayuwa, ƙarin ciwo. In aka yi wasa, babu za ta ƙara sa mutane a koma sace-sace su ƙaru, kashe-kashe su ƙaru, don ba kowa ke da haƙurin babu ba. Wannan abun zai jawo koma baya a rayuwar ɗan adam, a rayuwar 'yan Najeriya. Zai kawo rashin kwanciyar hankali da yawa. Auratayya za a rasa, saboda duk inda aka farka ba ka iya ci da iyalinka. Wasu ba su iya haƙuri, tafiya za su yi. Za a rasa auratayya da yawa. In aka yi wasa, za a rasa su. Ƙarshen ta a bar 'ya'ya, wani gida ba uwa, wani gida uba ya gudu, tarbiyyar su ta shiga cikin haɗari. Wannan shine aspect na jaje da kuma hango abin da zai jawo ba, zai biyo ba na wannan ƙari da aka yi. Murna kuma ita ce shine, wallahi 'yan Najeriya, ina taya ku murna saboda wannan ƙarin kuɗin mai da aka yi, da ƙarin kuɗin wutar lantarki, da ƙarin da aka yi na haraji, wallahi ci gaba ne dimokuraɗiyya ta samu a Najeriya. Me yasa yake ci gaba? Ai in ka ɗauko baya abin da aka ga mutane kafin a zaɓi gwamnatocin ƙananan hukumomi da na jiha da na tarayya, babu ɗan siyasa da bai alkawarin zai inganta rayuwar ɗan Najeriya ba ta hanyoyi daban-daban. Ba irin alkawarin da 'yan majalisar dattawa da na jihohi da na tarayya da gwamnati, shugaban ƙasa, ba irin alkawarin da ba su yi ba. Alkawarin nan kuma suna nan a kan intanet, suna nan a gidajen rediyo, suna nan a gidajen talabijin, kowa san alkawarin da aka yi. Wannan alkawarin ba su yi daidai da halin ɗan Najeriya ya samu kashi a cikin yanzu. Mai girma shugaban ƙasa duk inda ya ce kamfe yake cewa bai yiwuwa a riƙa biyan kuɗin tallafi, subsidy na kuɗin mai. Ya ce kuɗin subsidy na kuɗin mai cuta ce, yaudara ce, subsidy ne. Ba inda bai magana akan magana ya kamata rayuwar ɗan Najeriya ta inganta ba saboda arzikin mai da muke da shi da arzikin mutane da sauran arzika da muke da su. Gwamnoni da yawa sun yi alƙawurra babu iyaka. Amma yau an farka babu wanda ke cikin kuncin rayuwa a Afirka da ɗan Najeriya. Ƙasashen da ba su kai mu arziki ba sun fi mu kwanciyar hankali, sun fi mu ni'ima, sun fi mu kwanciyar zuci. Suna kasuwanci, suna zamantakewa, suna harkokinsu a cikin natsuwa, suna da matsalolinsu, amma bai kai matsalolin da Najeriya ke fuskanta ba. Ci gabanmu shine aƙalla yanzu kan mage ya waye. Aƙalla yanzu ba a ƙara zowa a yi mana alƙawura na iska wanda mun san ba za a cika ba. Aƙalla yanzu wannan abun ya ba 'yan Najeriya dama su kalli mutum a cikin fuskarsa in ya zo maganar alƙawari. In ya ce masu shi mai gaskiya ne, ku ce a'a, da an muku alƙawura a bisa ga gaskiya. Da yawa mutane sun zo sun ce muku su masu gaskiya ne, amma yanzu kuna ganin gaskiyar nan ba ta taka rawar komi ba wajen inganta rayuwarku.
Ku ba mu ƙuri'a, su ce a'a, ba mu ba ka ƙuri'a sai mun zanna da kai, mun tantance, mun yi rubutu mu da kai. Ni wane ina neman matsayin gwamna a jihar ku, mu yi rubutu ga abin da ne alkawarin zan yi muku. Wannan rubutu a je a masa kwaskwarima a kotu, ya zama ne in bai yi ba, don dole ya ce maku shekara ta farko in Allah ya yarda kowace mazaɓa aƙalla zan yi maku rijiyar burtsatse guda 10 da tanki da lantarki mai amfani da wuta mai amfani da hasken wuta don ku riƙa samun ruwa. Sannan cikin shekara ta biyu, kafin shekara ta biyu da hawana, duk wata makaranta da ta lalace ko asibiti lalace ko hanya, zan gyara su, zan inganta da zan sanya masa kayan aiki da kojiri da kayan aiki da magunguna. Sannan zan tabbata cewa duk wanda ya saci kuɗi a ƙarƙashina, in dai na sani na gani, wallahi ko ɗan gidan wane ne zan yi maganinsa. Ya maku alƙawarra waɗanda ke yiwuwa a rubuta, a sa hannu, a samu shaidu, a je kotu, a yi rajista. In ya saba, ku kai shi kotu. In ba da wannan abin da aka yi mamu na rashin alkawari ba, na saba alkawari, ai da ba za mu samu wannan tunanin ba. Kuma kar a ƙara gaya maku wani ɓangaranci. A'a, ni dai an sha na wanci ba mai ƙara zowa ya ce mani ni ɗan arewa ne ka ban ƙuri'a, ko ni musulmi ne ka ban ƙuri'a, ko ni bahaushe ne, ko bayarabe, ko inyamuri, a'a. A kan rariya a tace kowa, a tace, a fitar da hatsi daban, tsaba daban, abin gari daban. Ka gane kowane ne kake haka da shi. Ba ruwanka da jinsinsa, ba ruwanka da addininsa, ba ruwanka da yarensa, ba ruwanka da ɓangarancinsa. In dai ɗan Najeriya ne, abin da ake so kai ɗan Najeriya ka ɗauka daga yau shine ka ɗora shi akan al'adal wal ihsan, adalci da ihsani. Zai maka mulki tsakanin shi da Allah, ya maka adalci ko da bai son ka, ya maka adalci ko da addinin ku ba ɗaya ba, ya maka adalci ko da yaran ku ba ɗaya ba, ya maka adalci ko ba garin ku ba ɗaya ba, ya maka adalci ko da kana zama ƙauye, kana zama binni, ya baka hakkinka ko da baka san hakkin nan ba. In ya maka haka, in dai zai iya maka, kuma yana da tarihi, yana da shaida haka, wannan shine shugaba. Ba inda aka ce sai mutumin arewa zai fitar da arewa daga cikin ƙangi take. Ba inda aka ce sai musulmi zai taimaka musulmi. Tarihin musulunci ya tabbata mana da cewa a lokacin da musulmi suke neman kariya, suke neman taimako, suke neman mafaka, ai ba wajen musulmi suka je suka samu wannan ba. Wanda ba musulmi ba ne ba, kowa san tarihin nan, wurin shi suka je, kashi suka je, ya ba su mafaka, ya ba su masauki, ya ba su abinci, ya ba su kariya. Aka biyo su har Habasha, aka ce ya kamata a zo a koma da su, suna kaza, suna kaza, suna kaza, suna kaza. A ƙarƙashin babin adalci ya kira su ya ce to ga 'yan uwanku sun zo sun je suna son a koma da ku, kun yi kaza, kun yi kaza. Kissa mai tsawo ce, amma dama aka ba su suka kare kansu, suka yi kariya mai tasiri mai kyau. Ya hana a koma da su, ya ci gaba da ba su kariya har suka koma, aka samu nasara, aka samu galaba, aka samu fatahu Makka. Ba musulmi ba ne ba. Saboda haka.
Almadi, bari mu barka haka tunda an shimfiɗa. A gwamnatin tarayya ta ba da dalilai da ya sa ta yi wannan kari. Ta ce an samu kai a cikin hali na matsalar arziki sakamakon wannan annoba ta COVID-19, wanda shi ne ya sanya suka yi ƙarin domin a cike giɓin da aka samu a kasafin kuɗi. Ya ka kalli wannan?
Malam, kafin magana COVID-19 ba an ƙara kuɗin mai ba? Kafin magana COVID-19 an ƙara kuɗin mai. Wannan shine ƙarin kuɗin mai na huɗu. A nemi wani dalilin dai a bayar. Mutane ne ke ƙasa ƙasan nan manya-manya shekara da shekaru akan harkokin mai, an tatse mu. Jiya na ga mai minista na information Lai Muhammad ya zo ya ce cikin shekara 10 abin da aka ba da subsidy, tallafin mai, triliyan 10.5, triliyan 10.5 aka bayar.
Ba biliyan ba.
Ba biliyan ba, triliyan. Da kan shi minista yana nan akan intanet. Abinda aka ba da tallafin mai kenan. Sai ka tambaya, su wane ne ke shigo da man nan?
Mutane masu gane cewa man nan wa man mu ne, mu ke saida shi a matsayin ɗanyen mai. Cin hanci da rashawa da rashin kishin ƙasa da zalunci ya hana dukkan matatan man musu tace mai. Sai mun ɗauki man nan mun kai shi waje, mu kai shi a tace shi a arha, a dawo mana da shi a ƙasanmu a tsada mu saya, saboda an hana matatan man mu. Dukkan matatan man yanzu su ake ce mai end of time technology, ba su, an wuce wurinsu, an wuce iyakarsu, sai dai sabuwa. Kalilan mutane ba su kai 100 ba sun riƙe jiyojin wuyan mu 'yan Najeriya gaba ɗaya, sun talauta mu, sun kwashe mana dukiya. In an ba da kuɗin nan 10 trillion, inda kuɗin nan suna nan suna kai komo cikin mutane, ba talauci ƙasar nan. Ana ba da kuɗin nan suke ɗauke su gaba ɗaya ɗab su kai su ƙasashen waje. In aka aje ƙasashen waje, su ne ke sa dala ba ta sauka har abada. Ɗan boko da ya sata, tsohon ma'aikaci da masu haɗa 'yan kwangila suna kwance a cikin gida, sai kawai su ɗauko dala miliyan 1 daga Amerika. In suka kawo, suna da miliyan 400.
Kuɗin Najeriya.
In suka ɗauko miliyan 2, suna da miliyan 800. In suka ɗauko miliyan 3, suna da biliyan 1 da miliyan 200. Ba aikin fari ba aikin baki. Lokacin da aka ba su kuɗin dalar nan, an ba su kuɗin dalar nan ta hanyar Central Bank a cikin zahuta mai sauƙi. Shi yasa 'yan boko waɗanda suka saci kuɗi da 'yan kwangila masu haɗa, 'yan kasuwa masu haɗa baki da gwamnati ana sata kuɗi, ba su ƙara barin dala ta sauka, ba su ƙara barin naira wallahi ta mutunci. Ƙarshen ta kafin ƙarshen shekarar nan a ce a rubuta sai dala ta kai ana canza ta, sai ka ba da naira 500 sannan a baka dala ɗaya.
Amma yanzu gashi suna wani yunkuri na cewa za a dinga ba da dala duk dala miliyan dala 100,000 ne ko nawa?
Malam Nafi'u, idan an ba da dala, wa'anda ake ba dalar nan ai ana ba su ne don su sayar. Wa'anda suke sayan dalar nan ai wa'anda ke sata kuɗi ne a naira, su saye da su da su suke dawowa kasuwar fage su sai wannan dala su ɓoye a gidajensu. Ai matsalar kalilin ɗin mutane sun hana mu zaman lafiya a ƙasar nan. Kuma daɗin gobe saurin zuwa. Duk abin da kai mai sata kuɗin gwamnati za ka sata, kai ɗan kwangila mai haɗa baki da kai a ɗebi kuɗin gwamnati a ƙin aikin ko a aikin da bai kai kuɗin da aka baka ba, ku raba kuɗin da kai da shugabannin gwamnati, jami'an gwamnati, da kai da ake ba, kai mai aikin banki, da kai MD na banki, da kai GM na banki, da kai regional manager banki, wanda ake haɗa baki da kai a kawo kuɗin sata ka sa su a cikin wani account mai sarƙaƙiya wanda ba a gane sunansa. Dukkan ku wallahi kusan cewa duk abin da aka tara na dukiya na duniya, duk abin da ɗan Najeriya zai sata ko zai taimaka a sata, duk dukiyar da za a tara wallahi ba za ta kai dukiyar Ƙaruna ba. Dan shi bayi 40,000, wani wuri an ce 4,000, wani wuri an ce 400, wani wuri an ce 40, su ke ɗauke da akwatan makullan inda dukiyar Ƙaruna take. Duk kuɗin da za ka tara, saboda yawansu, ba ka kai Ƙaruna. Inda kuɗi na hana mutuwa, da Ƙaruna bai mutu ba. Ƙaruna ya mutu, me ya bari? Ya bar mummunan tarihi. Kai ma abin da za ka bari kenan bayan mummunan tarihi. Idan iyakarka da ƙwarewarka shine munafinci da gutsuri tsoma da shiga shugula da yaudara da ƙarya, duk tsiyarka ba za ka kai su Hamana ba da rundunoninsu. Ina su Hamana? Allah ya darkake su. Suna ina? Suna kabari. Me suka bari baya? Mummunan aiki. Duk abin da suka bari baya aka koyi da shi, yana nan yana bin su a cikin kaburburansu. Duk irin abin da za ka yi, an riga an gama. Ɗaliban sira sun san babu abin da ke ba su tsoro ko abin da ke birge su. In ka ga mutumin kirki yanzu ya birge ka, in ka tuna mutanen kirki cikin sira sai ka cewa ba kashi aka fara ba. In ka ga mutumin banza yana rishin mutunci, yana yaudara, yana cuta, in ka diba sira an yi wanda ya fi shi, amma dukkan su Allah ya gama da su, ya darkake su. Saboda ka ina Ƙaruna, ina Hamana, ina Fir'auna? Duk irin turjiyarka ga mulki da tursasa mutane ga mulki Da cin mutuncin mutane a mulki, da tsorata su, da firgita su, da zubar da jininsu, da hana musu kwanciyar hankali, wallahi ba kai Fir'auna ba. Tun da har yau ne ba a samu wanda ya ce shi Allah ba ne ba, duk iskancin mutum. Fir'auna ko ya fito kiri-kiri ya ce shi Allah ne. Ina Fir'auna? Allah ya gama da shi, ya darkake shi, ya aje su a ɗakin tarihi a matsayin abin koyi ga wanda zai yi koyi.
Wannan al'amari ya shafi ɗaukacin jama'a da dama, wanda kama daga ma'aikata da ɗaiɗaiku da waɗanda suke da alaƙa da rayuwa ne, matuƙar mutum yana doron ƙasa, to wannan abu na ƙari ya shafe shi. Akwai ƙungiyoyi da ake ganin na ma'aikata ne da na 'yan kwadago da sauransu da yawa na ƙungiyoyi masu wanda an samar da su ne domin su nusar da gwamnati irin halin da al'umma suke ciki. Za mu so mu ji bayan mun dawo daga hutu ya ka kalli ayyukan irin waɗannan ƙungiyoyi. Masu kallon mu da sauraro, ana tare da shirin Kano a Yau kai tsaye daga nan gidan talabijin na Rahama da kuma gidan rediyo Rahama, wanda muke karɓar bakuncin Alhaji Mahadi Shehu, shugaban rukunin kamfanonin Dialogue da ke Kaduna, kuma ɗan asalin jihar Katsina, wanda kwanakin baya muka karɓi bakuncinsa, kuma a yau muka ƙara dawowa da shi domin dai mu ƙara tattauna batun da ya shafi ƙasa, musamman wayar da kan al'umma da kuma nuna mahukunta irin ayyukan da ya kamata a ce sun ba da ƙarfi a kai, domin dai al'umma su sami romo na demokradiyya kamar yadda yake a tsarin na demokradiyya. Za mu je hutu na tafi lokaci, insha Allah da zarar mun dawo za mu dora, da fatan za a dakace mu.
A yanzu haka Rahama Talabijin na sanya ƙayatattun shirye-shiryenta a dandalin sada zumunta da ke shafin Instagram da kuma Twitter. Za ku iya samun ƙayatattun shirye-shirye da suka haɗar da tattaunawa da 'yan siyasa mabambanta ra'ayi daban-daban.
Na ga illa da aka yi wa arewacin Najeriya.
Kan a zo a gyara airport ta Malam Aminu Kano.
Nishaɗantarwa.
'Yan matan garin ga kowacce ta ci kwalliya amma ba kamar yani.
Faɗakarwa.
Mutum yakan kwanta ya tashi ba tare da sanin abin da zai faru gobe ba.
Ilmantarwa.
Iyayenmu mata sun wulaƙanta dokar takaba.
Wasanni.
لأحمد موسى، لا أبدا، لا يرفض الهدايا، لا يرفض الهدايا، مع تسديدة قوية قوية قوية.
Al'adun gargajiya. Labarai da rahotanni.
An haifi Sir Ahmadu Bello, Sardauna Sokoto, ranar 12 ga watan Yunin shekara ta 1910.
Wayar da kai tsakanin ma'aurata.
Shi da aure na gaskiya na sunna, in an yi shi muddin rayuwa ake yin sa, ba a yi masa lokaci.
Da sauran shirye-shirye iri daban-daban. Duka za ka iya samun shirye-shiryen da kake so a shafukanmu na sada zumunta da ke Twitter da kuma Instagram.
Shi kamar yadda muka sanar da masu kallo su cewa muna karɓar bakuncin Alhaji Mahadi Shehu, shugaban rukunin kamfanonin Dialogue da ke Kaduna, kuma ɗan kasuwa da muke tattauna da shi akan batutuwa daban-daban. Alhaji Mahadi, kafin mu tafi hutu na takaitaccen lokaci, na yi tambaya akan ina 'yan ƙungiyoyin ƙwadago da na 'yan kasuwa da sauran ƙungiyoyi makamantansu da ƙungiyoyi masu zaman kansu, waɗanda yawanci an samar da su ne saboda su nusar da gwamnati ko su nuna musu rashin amincewa da wani tsari da suke ganin zai iya haifar da naƙasu ga al'ummar da suke wakilta. Ya ka kalli ayyukan irin waɗannan ƙungiyoyi, musamman akan wannan batu na ƙarin wutar lantarki da kuma shi ƙarin haraji da ka ƙara bayyana mana cewa, da kuma batun shi ƙarin kuɗin mai?
To, bari in faɗi wasu daga cikinsu. Ka ga NUPENG, ka ga TUC, ka ga NLC, ka ga NULGE, ka ga ALGON, duk sauran waɗannan mutane sunayen ƙungiyoyi ne wanda ya kamata su wakilci hakkunan mutanen da ke mambobinsu, da ma'aikata, da 'yan kasuwa, da dukkan sauran mutane. Amma waɗannan ƙungiyoyin wallahi an wuce su kwata-kwata, suna nan cikin daula. In ka ga gidajen da shugabannin su gina a jihohinsu da tarayya da Lagos da Abuja, sai ka yi mamaki. Ba su wakiltar kowa sai junansu.
Kamar yaya?
Ba su kulla komi. Ai inda an san za su iya, inda akwai organized labor, wa'annan ƙungiyoyi inda an san suna da karsashi, gwamnati sai ta yi taka, sai ta ji tsoro. Amma gaba gadi ba tuntuɓa ba komai, gwamnati ta zo ta san ba abin da za su iya yi. An riga an san farashin su a kan faifai, an riga an san sun zama magen ƙurya.
Magen ƙuriya ita ce magen da ke maɓera maraba, marhabin, lale, barka da zuwa, ta gyara mai gado, ta ɗora shi akan katifa, ta sa masa rago, ta riƙe shi, ta sa mai fanka, ta sa mai gidan sauro, ta ce mashi ayi bacci lahiya. Da sa in ya tashi, ta ba shi abinci, ta ba shi madara, ta ba shi ruwa, ta ba shi guziri na daudawa da kuli-kuli, ta ce mashi a dawo lafiya. Bayan kamata ya ta cinye shi. Ita ce magen ƙuriya. To wannan ƙungiyoyin su kuma abin da ake ce magen ƙuriya ba su da amfani, ba su da tasiri, ba su ayyana ma ɗan Najeriya komai ba. Kuma ka jira ka gani, ai an ƙara kuɗin man yau kwana nawa, ba abin da za su yi. In ma ka ga sun yi wani abu, shi ne ake ce ma kwashe tabarma kunya. Abin da suka yi kenan, ba abin da za su yi. Kuma su san cewa wallahi duk wanda ya shiga a cikin kunci, da su da gwamnati, sai Allah ya tada sirrin lahira ya masa tambaya. Saboda wannan abin fa da aka yi, kaga wani shi ne zai zama sanadiyar rabuwa aurensa. Dan notice za a bashi gidan haya, bai iya biyan haya. Mai gidan haya kuma da hayan ne yake ci abinci, tada shi za a yi. In aka tada, sai dai ya mai da mata gidansu, shi kuma ya koma kusa ɗakin mamansa ko mahaifiyarsa ko zauren gidansa don kwana. 'Ya'yan shi kuma ko oho, shi zai kawo sanadiyar yara su fita daga makaranta ta boko da ta arabi. In aka yi sa'a, aka rashin sa'a, wasu su koma 'yan manga, wasu a sace su, wasu a sace a yi maganin tsafi da su, wasu su koma ana musu fyaɗe. Ba abin da ba zai ja mu ƙananan yara ba da manya-manyan yara masa abin yi. Sannan shi zai kawo ƙarin cuta. Dama yanzu duk ƙasan nan ba asibitin da zaka je, kila sai dai asibitin cikin villa ko asibitin gidajen gwamnati, amma ba inda zaka je a baka magani kyauta. Talaka in ya fara rashin lafiya, sai Allah zai kawo masa sauƙi, ba inda zai je samu. Saboda haka ciwo zai ƙaru, kuɗin magani zai ƙaru, kuɗin ganin likita zai ƙaru, kuɗin abinci za su ƙaru, kuɗin haya zai ƙaru, kuɗin mota zai ƙaru, ba abin da ba zai ƙaru ba. Shi kuma talaka ba abin da nasa na kuɗin ya ƙaru. Ma'aikacin gwamnati ake biya albashi a ƙananan hukumomi da jiha da tarayya, albashin shi na ne da yake. Ƙaryar da aka yi, aka ce an maida masa albashin su yanzu da ƙaranci 30,000, an masa increment. Wannan harajin da ƙarin kuɗin mai da ƙarin kuɗin lantarki sun janye wannan albashin, sun maida albashin da ma'aikaci yanzu, ƙaramin ma'aikaci, an maida shi 10,000 a wata. Haka haka abinda 30,000 za su yi masa yanzu da wannan ƙarin, abin 10,000 kawai za su iya. Wannan 30,000 sun koma naira 10,000. Ƙarshen ta ma sadaki sai ya ƙaru. So na ƙari na aure mana, ai daraja ta rage. In za ka yi lehen naira miliyan 1, sai ka yi na miliyan 2. In baka da miliyan 2, sai dai ka koma ta zuru ko kuma ka riƙa fyaɗe ko ka rabin mata. Kaga an ɗabbaka zina, an ɗabbaka ƙarya, an hana mutane maza da mata yin aure kawai saboda son zuciya na wasu mutane. Daɗin gobe wallahi saurin zuwa.
To, tun da ka faɗi waɗannan ƙungiyoyi da ake tunanin za su iya yunƙuri wajen ganin cewa sun taka birki ko kuma sun nasar da mahukunta. A ka'ida ta doka, majalisa tana da abin cewa misali game da wannan ƙari, tunda su ma suna wakiltar al'umma ne a ɗaya ɓangare na misali na mulkin dimokuraɗiyya, akwai majalisa, zartarwa da ɓangaren shari'a.
Ina da wani labari mai sahihanci. Wallahi kafin a ƙara kuɗin man nan, da shugaban Senate Ahmad Lawan, kuma yana jina, da shugaban majalisar tarayya Femi, da mai rinjaye a majalisa, da mai mafi rinjaye a majalisar dattawa da ta wakilai, da wasu mutane guda uku sun je sun samu shugaban kasa, kuma wallahi suna jina, suka ce mashi, "Ranka daɗe, jinjinan nan ta ƙara kuɗin man nan, ina maka maganan fiye da wata ɗaya da rabi da ya wuce, kar a yi. Mu wakilan mutane ne, mun san halin da mutane suke ciki a ƙauyuka da birane, kar a ƙara."